وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، فإلى نفسي أولا وإليكم جميعا ثانيا أيها الإخوة، أسوق هذا الحديث النبوي الشريف وأختتم به هذا اللقاء. فعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: استحيوا من الله حق الحياء. قال: قلنا يا نبي الله، إنا لنستحي والحمد لله، إنا لنستحي. قال: ليس كذلك، ولكن الاستحياء من الله حق الحياء أن تحفظ الرأس وما وعى، وتحفظ البطن وما حوى، وتذكر الموت والبلى، ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا، فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء. ‘Ya'yan uwana, saninku ne, saninmu ne gaba ɗayanmu, mutane a wannan ƙasa tamu sun rayu waɗansu watanni a cikin ƙunci na rayuwa da halin ƙaƙanikayi sakamakon hauhawar farashi na kayayyakin masarufi, hauhawar da ta shallake abin da hankali zai iya tunanowa ko abin da mai hasashe zai iya yi, ko mun saninsa a fagen tattalin arzikin ƙasa. Mutane sun samu kansu cikin wannan basifa da bala'i tare da abin da yake garwaye da hakan na rushewar lamarin tsaro, ta yadda sace-sace da ta'addanci akan dukiyoyin mutane da rayukansu ya yawaita, ya yaɗu sama da da, tare da abin da yake garwaye da hakan na koma bayan da ake da shi ta fuskar ilimi, ilimin addini da ilimin zamani, da zaman kashe wando da bara da maula, ta yadda rashin tsari da rudu da rashin sanin makoma suka yaɗu a tsakankaninmu, da barace-barace ba kan gado a kan tituna da ƙofar gidaje ya yawaita, da abin da yake garwaye da hakan na rushewar tsarin nagartaccen kiwon lafiya a manya da ƙananan asibitocinmu, a birane da ƙauyukanmu da yankunan karkaranmu, ta yadda fasadi ya laɓaɓo ya shiga cikin jama'a. Ka iya cewa ba wani ɓangare cikin ɓangarorin al'umma, maza, mata, shugabanni da waɗanda ake shugabanta, masu ƙananan shekaru da 'yan tsaka-tsakiya da dattijai, face sai ka samu wani nau'in fasadi da ya yaɗu a tsakankaninsu. Barna ta zo sai kaka gida, falala da kima da daraja da mutunci suna nema su zama abin da za a ambata a tarihinmu, sun riga sun shuɗe. Mutane na cikin wannan masifa da wannan bala'i, sai damuna ta kan kama, Ubangiji ta'ala ya malalar da ruwa, ya cika ƙasa, ya game alherinsa da garurukanmu. Hakan ya yaye wani sashi na masifarmu da damuwarmu. Mutane suka ɗanyi ajiyar zuciya ɗan ƙanƙanin lokaci, amma fa ba su warke ba gaba ɗaya daga waccan musiba ta farko, ba su kai gacci ba daga cikin wancan ƙaton teku na matsaloli da masibu da suke ciki. Kwatsam sai kuma aka ce an daga farashin man fetur. Farashin man fetur ya karu, waɗansu matsalolin suka sake karuwa tare da shi. Hauhawar farashin man fetur ɗin nan sai ta mayar da hannun agogo baya dangane da kama da sauƙin da mutane suka fara gani sakamakon damana da ta sauka. Waɗansu al'amuran suka ƙara tsada tun da an ƙara kuɗin man fetur. Abin zai shafi motocin sufuri, motocin haya. Ɗan kasuwar da zai je ya kai hajar saladin makola a da ₦50, abin ya zama ₦100 ko sama da haka ko makamancin haka. Wanda zai tafi Kaduna a ₦700 zai zama 1000 ko sama da haka. Wanda zai je Sokoto a ₦800 ko tara, yanzu 1000 ko 1200 ko sama da haka. Dole hakan ya shafi hajar nan da da ta tsaya ta sake tashi sama da yadda take a da, sakamakon hauhawar farashi ko ƙara farashin man fetur da aka yi a cikin ƙasar da ita ce ta shida a jerin ƙasashen da Ubangiji ta'ala ya arzuta da man fetur a sararin duniyar nan gaba ɗaya. Man fetur ɗin da ita ce hajar wannan ƙasa, a daidai lokacin da ya ƙara tsada a kasuwannin duniya, Har ya kasance gangar man fetur ɗaya ta kai dala 60, dala 70, kai dala 70 da ɗoriya, tare da cewa bajet ɗin ƙasar gaba ɗaya an yi shi ne bisa ga cewa farashin man fetur a kasuwannin duniya dala 20 da wani abu, amma yanzu ya kai dala 60 da wani abu ko 70 da wani abu. Wannan ranar ina ta tafi? Wallahu a'lam. Wannan ita ce musibar da ake ciki. Hauhawar farashin man fetur a kasuwannin duniya ya kamata a ga tasirinsa a cikin gyaruwar rayuwar jama'a, iliminsu, tattalin arzikinsu, harkokin tsaronsu, cimakar yau da gobe na jama'a, kayayyakin masarufi na bukatun rayuwa, essential commodities, ya kasance sun yi ƙasa, farashinsu ya yi sauƙi, talaka ya samu. Amma ba za ka ji wannan ba. Babu wani abin da muka gani na gyaruwar al'amuran. Ga ruwan saman ya sauka, ana kai shi kamar da bakin kwarya, kyauta daga Allah, ba dan wani abu da umma, amma ya zuwa yau ba abin da za a gani. Ya Ubangiji, gare ka muke kai kukan rauninmu, gare ka muke kai kukan ƙarancin dabaranmu, gare ka muke kai kukan sukurkucewar al'amuranmu da kaskancin da muka samu kanmu a cikin wannan yanayi mawuyacin hali. ‘Ya'yan uwa musulmi, ya kamata mu san cewa da yawa daga cikin matsalolin nan ba azal ce daga sama da Allah ya turo ta zuwa ga mutane. Mu ne muka cunguno ta, mu ne muka jawo wa kanmu su, domin zaluncin azzalumai da ta'addancin 'yan ta'adda da barnar mabarnata. Ubangiji ta'ala ya jarrabe mu da abin da muke ciki. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Shura: wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Abinda duk ya same ku na wata musiba, abinda duk ya same ku na wata wahala, duk wani kunci da tsanani da za ku samu kanku a ciki, to sakamakon abin da hannayenku suka gabatar ne. Kuma shi Allah ɗin ma yakan yi abuwa ya ƙyale waɗansu al'amuran, baya kama ku da su. Al-Imam Ibn Kathir ya faɗa wajen tafsirin wannan aya, yace abinda aya take nufi, mahama asabakum ayyuhan nas, duk irin abin da ko ga ya shafe ku ya ku mutane, min al-masa'ib, na musibu, fa inna ma an sayyi'atin taqaddamat lakum, hakan ya faru ne dan waɗansu barna da ta'addanci da kuka yi da zalunci da ya kaka gida a tsakankaninku. Wa ya'fu an kathir, kuma Allah na yin abuwar da dama daga cikin laifinku, fala yujazikum alaiha, baya kama ku da su. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Inda Allah na kama mutane da duk abin da suka yi, babba ko ƙarami, da yanzu babu ragowar mu a ban kasa. Wajibin mu ne ya uwa musulmi, kowa ya sake lissafinsa, kowa ya sake lale, mu duba mu ga yaya za mu gyara abin da ya lalace na al'amuran mu, har mu sami yayewar wannan musiba da muke ciki, har wannan duhu ya kau, haske ya mai gurbinsa. Amma shugabanni, gwamnoni a jiha, kwamishinoni, famanan sakatarori, ciyamomi na local government, shugabannin ma'aikatu, daraktoci, manajojin daraktoci, sarakuna da hakimai da dukkan wanda Allah ya ɗora amanar jama'a a hannunsa, kaɗan ko da yawa, su nake tunatarwa waɗannan hadisai daga taskar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ire-iren hadisan da mun sha karanta su akan wannan mimbari mai albarka. Hadisi na farko daga Abu Ya'la Ma'qil ibn Yasar, Allah shi kare da a gare shi, yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya, ba wani bawa da Allah zai ba shi kiwon waɗansu talakawa, da zai ba shi shugabancin wata al'umma, mai unguwa ne shi ko dagaci, sarki ko hakimi, chairman na local government ko gwamnan jiha, kwamishina ko darakta, ba wani mutumin da Allah zai ba shi amanar wani ɓangare na jama'a, ya mutu yau ya mutu, ya mutu kuma a ranar mutuwarsa, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, yana cikin halin algushu ga al'ummarsa, ya zalunce su, ya sace dukiyarsu, ya sace kuɗinsu, ya yi musu ha'inci, babu yadda za a yi hakan ta faru gare shi illa harrama Allahu alaihi aljanna, face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Hadisi na biyu an karbo daga Abu Maryam al-Azdi, Allah shi kare yadda a gare shi. Abu Maryam al-Azdi ya zo ya samu Muawiya ibn Abi Sufyan. A lokacin Muawiya yana shugaban musulmi na dukkan duniya, duniyar gaba ɗaya tana hannunsa.
Ba mulkin jiha kadai irin Kano ko Kaduna ko Zamfara ko wata jiha ba, ba mulkin ƙasa irin Najeriya ko Nijar ko Jamhuriyar Kamaru ba, duniyar gaba ɗaya tana hannunsa. Yace da shi, na ji manzon Allah yana cewa man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimin, duk wanda Allah ya danka wani abu a hannunsa na lamuran musulmai, wannan abun komin kankantarsa. Dan man wallahu Allahu shay'an, wanda Allah ya shugabantar ya danka wani abu, kalmar wani abu komin kankantar mukami, a iyakacin hurumin wannan mukamin Allah zai maka tambaya akai ranar tashin kiyama. Komin kankantar mukami, a iyakacin gaccin wannan mukamin za a tambaye ka. Dukkan wanda Allah madaukakin sarki ya danka masa wani abu na lamuran musulmai, fa hatajaba duna hajatihim, sai ya sanya shamaki tsakanin shi da bukatarsu. Ga buƙatar talakawa, ga kuɗin talakawan, ba za a yi buƙatar talakawan da kuɗin talakawan ba, sai dai shi mai mulkin yake yin bukatunsa na kansa da kuɗin talakawa. Talakawa na buƙatar ruwan sha, talakawa na buƙatar gyaran makarantu, talakawa na buƙatar tsaro, talakawa na buƙatar lamuransu su gyaru. Amma sai ka gane amfani da maƙudan kuɗi don cimma waɗansu manufofi na siyasa, in ma don ta zarce, in ma don ta zaune, in ma don ta maimaita, in ma don ta yi abin da duk take so ta yi. Ya kasance an kashe maƙudan kuɗi ba don buƙatar al'umma ba, sai don buƙatar shi mai mulkin shi kaɗai ko shi da waɗansu yan tsiraru nashi. Babu yadda za a yi mai mulki ya sanya hijabi tsakanin shi da buƙatar talakawansa, wa kallatihim wa faqrihim, da talaucinsu da matsalarsu. Duk wanda ya haka, ihtajaba Allahu duna hajatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. Ubangiji ta'ala zai sanya shamaki tsakaninsa da bukatarsa, tsakaninsa da talaucinsa a ranar tashin kiyama. Yana da talauci ne ya samu rahama, Ubangiji sai ya sanya hijabi tsakanin shi da rahama. Yana da buƙata ne ya tsira daga wuta ya shiga aljanna, sai Ubangiji ya sanya wani kadarko tsakanin shi daga shiga aljanna, ko tsakanin shi daga shiga aljanna. Ubangiji ya sanya wani shamaki tsakanin shi daga shiga aljanna. Wannan shine sakamakon dukkan mai mulki, babba ko ƙarami, da zai ha'inta al'ummarsa, ya yi amfani da kuɗin talakawa ba cikin buƙatar talakawa ba, sai cikin bukatarsa tashi ta shi kaɗai ko shi da waɗansu yan tsiraru nasa. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud ya rawaito shi. Hadisi na uku an karɓo shi daga Kaula bintu Amir al-Ansariya, ita ce matar Sayyidina Hamza, Allah shi kare da a gare ta da shi. Qalat, tace, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqqin. Lalle akwai waɗansu mazaje suna nan suna tasarrufi cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba, su kashe miliyoyi, su kashe dubunnai ba tare da ka'idar kisa ba wadda suka zana wa kansu a ka'ida, ba tare da ka'idar Allah ba, ba tare da ka'idar da manzon Allah ya bayar ba, ba tare da ka'idar da suka yi imani da ita a tsarin gudanar da mulkin su ba. Haka kawai mutum ya danki kuɗin talakawa ya kashe, ya yi amfani da shi ta yadda ya ga dama, ya ba da kwangilar ƙarya, ya yi arin gizon kwangila don cimma buƙatar kansa. Inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqqin, waɗansu mutane fa suna tasarrufi cikin dukiyar Allah, dan dukiyar ƙasa dukiyar Allah ce, almalu malullah wal ibadu ibadullah wal biladu biladullah. Dukiyar dukiyar Allah ce, ƙasar ta Allah ce, bayin na Allah ne. Ana kashe dukiyar Ubangiji dan daɗaɗa ma bayin Ubangiji, su duka a matsayinsu na talakawan da ke ƙarƙashin mulkin, ba shi mai mulkin da shi da waɗansu 'yan gaban goshinsa. Inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqqin, manzo Allah ce lalle waɗansu mazaje suna tasarrufi cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba, falahumun naru yawmal qiyamah, wuta ita ce makomarsu a ranar tashin kiyama. Wallahi tallahi waɗannan hadisai haka suke, kamar yadda suke cikin Bukhari da Muslim, kamar yadda Abu Dawud ya ruwaito. Duba dukkan wani sharhi mai sharhi, Bukhari yana da sharhi na Ibn Hajar al-Asqalani, Fathul Bari ko Umdatul Qari ko Hadiyus Sari. Imam Muslim yana da sharhi da Imam Nawawi yayi. Imam Abu Dawud yana da sharhi kala kala, Ma'alim Sunan na Imam Al-Khattabi da kuma Tahdhibus Sunan na Ibn Al-Qayyim, Aun al-Ma'bud, Jullul Majhud. Ka duba waɗannan sharhin waɗannan hadisai dan kada ka ɗauka Ja'far ne akan mimbari ya faɗa abin da ya ga dama dan musguna maka ko dan habaici gare ka ko dan cin mutuncinka. Wallahi tallahi ƙauna ce ta sa muke karantawa shugabanninmu irin wannan hadisai, dan mun san malaman da suke tare da su ba sa iya faɗa musu.
Malaman da suke tare da su sun yi tarayya da su ne don wata manufa tasu ta kansu. Malaman da suke tare da su sun je ne don su wakilci kansu, ba don su wakilci al'umma ba, ba don su zama hamzatul wasli tsakanin buƙatar talakawa bayan Allah da gwamnati ba. Sun je ne kawai don buƙatar karan kansu, a ba su kwangila su su kadai don su kashe su ci gaban kansu, a ba su kujeru na aikin haji, a ba su kujeru na umara, a tuntuɗa su makamai masu tsokar da za su sami maɗuɗin kuɗi na albashi da allowances da rancen kuɗin gida da rancen mota da rancen duk wani abu. Shi yasa babu yadda za a yi su iya kallon gaban ka su faɗa maka waɗannan hadisai, tare da cewa yin hakan shine wajibi a kansu, kuma in sun yi hakan sun yi maka gata, gatan da ko mahaifanka ba su yi maka irinsa ba, kuma sun yi wa kansu gata domin za ka tsira tare da su a gaban Allah ranar tashin kiyama. Waɗannan kaɗan ne daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam waɗanda suke nuna dukkan mutumin da yake da shugabanci, ko da bai kai mukamin gwamna ba, ko da kwamishina ne, ko da chairman na local government ne, ko da head of department ne a local government yana shugabantar ɓangaren ayyuka ko ɓangaren ilimi, ko da director ne a wata ma'aikata ta gwamnati, a wata cibiya daga cikin cibiyoyin hukuma, a mataki na karamar hukuma, jiha da tarayya, dukkan mutumin da Allah bai wa shugabanci, matuƙar ya ha'inci al'ummarsa, waɗannan hadisai sun gaskata kan shi. Ba maganar wani ko wane, ba maganar Najeriya ko Chad ko Kamaru, ba maganar Kano ko Zamfara ko Sokoto ko Kebbi ko Borno ko Bauchi ko Ekiti ko Bayelsa ko dukkan wata jiha daga cikin jihohi. Haka hadisan suke akan kowa daga cikin ɗaiɗaikun al'umma. Haka hadisan za su gaskata akan kowane mai mulki, wanda ya yi da ya sauka, ko wanda yake kai yanzu, ko wanda yake son ya zarce, ko wanda yake son ya kwata nan gaba a hannun wani. Wallahi waɗannan hadisai sun shafe su ne gaba ɗaya. Ba magana ce ta wani mutum ba ko waɗansu tsirarin mutane. Hadisin manzon Allah ya shafi duniya ne gaba ɗaya, tunda an aiko shi zuwa ga dukkan mutane. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba sai dan zuwa ga mutane gaba ɗayan su, kwansu da kwarkwatar su, farare da baƙaƙen su, na da da na yanzu, yan PDP da ANPP ɗinsu da yan APGA ɗinsu da dukkan kowa aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba sai dan ka zama rahama ga dukkan mutane. Da haka ya ƴan uwanmu wanda kuke da shugabanci a hannunku, ya shugabanninmu waɗanda Allah ya ɗora mas'uliyya a hannunku, ku sani cewa kowane ɗaya daga banku, kowane ɗaya daga cikinku zai tsaya a gaban Allah, Allah ya masa tambaya dangane da kiwon da ya bashi ranar tashin kiyama. Sai ya yi kimtsi, ya yi shiri na tsayawa a gaban Allah ranar tashin kiyama. Duk gwamnan jihar da aka ce da shi gobe shugaban kasa zai zo, ai tun kafin sati da zuwan shugaban kasa za su yi ta mitin da shi da yan kabinet ɗinsa, dan a ga cewa me za a yi a burge shugaban kasa, me za a yi a sa ya ji daɗi, me za a yi kare gan mu da laifi, kare ga wannan mu. Dan Allah, yaushe kuka taɓa yin shawara ta tsawon awa 2 dan ku ga yaya za ku fita gaban Allah ranar tashin kiyama tun daga ranar da kuka mulki zuwa yau? Shugaban kasa in zai zo, za a hana kowa barci, dukkan ma'aikatan gwamnati, kowace ma'aikata a hana ta sakat. Gwamna idan zai je karamar hukuma, da chairman da hakimi da DPO da ofisa na SS da kowa hankalinsa a tashe yake. Kowa gani yake yaya za a yi gwamna ya zo jihar mai koma ba tare da ya ga wallan mu ba, ba tare da ya ga kasawar mu ba. Za a yi sati, za a yi sati 2, wani lokacin wata ana shiri ana kimtsi. Kuma sannan za a tsara masa ne bisa ga tsarin protocol, inda ake so ya kalla nan zai kalla, inda ake son ya gani nan zai gani. Tare da haka ana ɗarɗar kare ga wallan mu. Dan Allah, wani shugaban karamar hukuma ya taba hada mutanensa suka tsaya ya ce ku zo mai shawara ta awa 1, ku zo mai shawara ta awa 2, yaya za mu yi fita gaban Allah ranar tashin kiyama idan ya tambaye mu yaya muka gudanar da mulkin talakawan mu? A matsayin mu na shugabannin ƙananan hukumomi, karamar hukumar da take da mutum miliyan, take mutum 300,000, 250,000, wata karamar hukumar 200,000, wata hukumar 500,000, wata hukumar karamar hukumar kaza. A matsayin mu na gwamnonin jihohi da yan cabinet, kwamishinoni da daraktoci wanda suke da fada a da sakatarorin gwamnati, wata jihar miliyan 2, wata jihar mutum miliyan 5, wata jihar mutum miliyan 10, miliyan 10 nan dukkanin su sai kun ansa tambaya akan su ranar tashin kiyama. Ya tsarin ilimin su, yaya kiwon lafiyar su, yaya hanyar su, yaya cin kasuwannin su, yaya matsalolin su, me kuka yi da dukiyar da Ubangiji ta Allah ya danka muku? Yana daga cikin adalcin Allah, ba zai tambaye ku abin da ya fi ƙarfin samu. Kuɗin da kuka samu da ake so ku kashe ta hanyar da talakawan za su amfana. Ba abin ku bashin abin da bai shigo hannunku ba. Abin da ya shigo hannu kawai ake so ku aiwatar ta hanyar da ta dace.
Ko aiwatar da shi dan amfanin jama'a. Akan wannan za a tambaye kowa ranar tashin kiyama. Wallahi dukkan malamin da bai faɗa muku wannan ba ya cuce ku, ya zalunce ku, ko bai zama malamin gaskiya ba, ko bai zama wakilin al'umma ba. Wannan shine hakikanin gaskiyar da so yasa muke faɗa wa gwamnonin mu ita, muke faɗa wa kwamishinonin mu, domin ƴan uwanmu ne su musulmi, muna itikadin musuluncin su. In yau Allah ya karɓi rayuwarsu, za mu yi musu sallah, za mu roƙa musu gafara. Irin yadda muke sai idan a yau Allah ya karɓi rayuwar mu, su yi mana sallah, su roƙa mana gafara. Ba ma itikadin su kafirai ne ko Yahudawa ko Kiristoci ko ƴan mishan, muna itikadin su musulmi ne. Da haka muke karantar da su hadisan da annabin musulunci ya zo da shi, nabiyina Muhammadu alaihi salatu wasalam. Amma sauran talakawa, sauran jama'a, ya kamata kowane ɗaya daga cikinmu ya duba ya ga haƙƙoƙin da ke kansa. Yaya kake mu'amalantar Allah? Yaya kake mu'amalantar bayan Allah? Waɗannan ababe guda biyu kowane ɗaya daga cikinmu sai an tambaye shi a kansu. Yaya ka mu'amalanci Ubangijinka wajen bauta gare shi? Yaya ka mu'amalanci bayan Allah? Matanka, iyayenka, maƙwabtanka, danginka, abokananka, yaya ka mu'amalance su? Wa kai wa ninkubarci? Wa kai wa kyashi? Wa kai wa hasada? Wa ka zaga ka ji mutuncinsa a bayan idansa? Wa ka saka masa fuska a gaban idansa? Wa ka shiga cikin haƙƙinsa, dukiyarsa? Wa ka shiga cikin haƙƙinsa na gangan jikinsa? Wa ka zubar da jininsa? Wa ka ci mutuncinsa? Kowanne ɗaya daga cikin mai jewa kansa hisabi, ya duba ya ga mu'amalarsa tsakanin shi da iyayensa 100% tana da kyau, mu'amalarsa tsakaninsa da ƴaƴansa da kyau, shi da makwabtansa, shi da danginsa. Waɗannan haƙƙoƙi guda biyu, haƙƙin Allah da haƙƙin bayi, babu yanda za a yi ka tsira ranar tashin kiyama sai ka cika su. Samun cikas a haƙƙin Allah ko samun cikas a haƙƙin bayin Allah ko samun cikas a cikin waɗannan haƙƙoƙi guda biyu yana gadarwa da ɗan adam halaka da taɓewa da tasgaro. Wajibi ne ka kwatanta abin da Allah ya ce ka yi, wajibi ne ka nisanci abin da Allah ya hana ka. Ina sake maimaita mana cewa barna ta yaɗu a tsakaninmu, fasadi yayi yawa a tsakaninmu, na fai da na ɓoye duk gashi nan. Ya kamata mu tuna ta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da na taɓa karanto mana ita kan wannan minbari. Manzon Allah ce babu yanda za a yi alfasha ta yaɗa tsakankanin mutane, su yaɗa ta, illa fasha fihim at-ta'un wal awja allati lam takun madat fi aslafihim. Fate sai annoba ta yaɗa tsakanin su, sai cutuka sun yaɗu, irin cutukan da ba taɓa yin irin su ba a tarihi za su yaɗu tsakanin jama'a. A sakamakon me? A sakamakon yaɗuwar alfasha. Alfasha na nufin zina, alfasha na nufin namiji ya sadu da namiji dan uwansa, luwaɗi. Alfasha na nufin mace ta nemi mace yar uwarta. Alfasha na nufin dan adam ya nemi dabba. Dukkan waɗannan sun shiga cikin alfasha, sai dai matakin wane ko ne wanne ne wanda yau bai yaɗu ba a tsakanin jama'a, wani irin fasadi ne bai yaɗu a tsakanin jama'a ba. Ashe da haka dole cutuka su yawa a cikin birane da ƙauyuka, kuma a rasa maganin su. Ba wai dan babu maganin ba, Allah ya ɓoye maganin ga barin mu dan saboda ya mana hukuma. Abu na biyu, manzon Allah ya ce babu yadda za a yi mutane su tauye mudu da suke aunar wa jama'a abinci da shi, ko su tauye sikeli, illa uka zo bisidin, face sai an kama su da fari wa shiddatul mu'na, sannan a danke su da tsananin rayuwa, kuncin rayuwa, wa jawri sultani alaihim, a jarrabe su da zalunci shugabanni akan su. Wannan ne bai faru ba, tauye sikelin ko mizani, garwaye abu mai kyau da mara kyau, ha'inci kala kala ga jinsu kankanin jama'a. Abu na uku ya ce ba yadda za a yi mutane su hana zakar dukiyoyinsu illa muli al-qatara min as-sama, ba sai an hana su ruwa daga sama, walau lal baha'im lam yumtaru, in ba dan dabbobi ma da ruwan ma ba za a yi ba, amma saboda dabbobi sai a yi shi. Amma kun yi duka gonakin mu sai a yi shi a dajin Allah, ya biyo kan duwatsu, ya zo rafi, ya zo gulbi, dabbobi su je su mu goma rasa. Abu na huɗu, manzon Allah ya ce ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله صلى الله عليه وسلم إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم. Babu yadda za a yi su warware alkawarin Allah, su warware alkawarin manzon Allah, face sai Allah ya dora abokanan adawar su akan su, su ƙwace wani abu da hannunsu. Tuni Allah ya dora abokanan adawar mu akan mu. Yau shekara 6, an shiga ta bakwai, za a shiga ta bakwai, ana cikin musiba. Shugabanninmu sun ɗauki mulkin mu sun miƙa a hannun maƙiyanmu, suna gana mana musiba, muna jin wahala, wahalar da suke tsammanin za ta faru ta kare ne akan mu kaɗai, su ma tana shafar su. Kar ku taba ɗauka cewa idan kai Allah ya jarrabe ka da rashin ci, da rashin sha, da ƙarancin ruwan sha, da ƙarancin abinci, ɗakin ka yana yoyo da damana, su duk ba su da wannan matsalar tun shekaru aru aru da suka wuce, kuma daga nan zuwa wani lokaci ba sa tunanin wannan matsalar ta kai musu. To sai Allah ya jarrabe su da wata musibar da ba wannan ba, rashin kwanciyar hankali, ba sa iya barci.
Allah jarrabo ni da wata musibar hauhawar jini, Allah jarrabo ni da wata musibar, musibu kala kala, a jarrabe su a gidansu, matansu su gagare su, ƴaƴansu su rinka neman su hallaka su, musibu kala kala Ubangiji ta Allah ke jarraba su da shi wanda sun fi ƙarfin naka kai talaka. Manzo Allah ya faɗa abu na ƙarshe, wa malam tahkum a'immatuhum bi kitabillah wa yatakayyaru fima anzala Allah illa ja'ala Allah ba'sahum bainahum. Ba yanda za a yi shugabannin su ba za su yi aiki da littafin Allah ba, ba za su nemo alheri cikin abin da Allah ya saukar ba, face sai Allah ya sanya musifa su a tsakanin su. Matukar ba za a yi aiki da dokar Allah ba a ban kasa, to Allah zai haɗa gaba a tsakankanin ku da juna. Ka faɗa mun gwamnati daga cikin gwamnatocin jihohi da za ka ce 100% ana shiri tsakanin gwamnan jihar da dukkan mutanensa. Ta ciki na ciki, gaisawa a waje da yin fara'a wannan daban, amma kulle-kullen da ake cikin ƙarƙashin kasa daban, ba kansu ɗaya ba, a wani gaje suke, a rushe suke. Akwai daraktocin da suke son su ga bayan gwamnan jihar su, akwai kwamishinonin da suke son su ga bayan gwamnan jihar su, akwai kwamishinan da yake raba motoci sama da 20 a karamar hukumar da ya fito ba don kawai ba dai ga bayan gwamnan jihar sa. Da akwai irin waɗannan. Ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, Allah ya sanya musibar su a tsakankanin su saboda mai rashin yin aiki da dokar Allah, rashin kare haƙƙin talakawa, rashin kare haƙƙin bayan Allah, rashin sauke wannan amana da Allah ɗora musu daidai wa daidai. Ya yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi daga Ibn Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, ya ce da sahabbai: istahyu min Allah haqqal haya, ku ji kunyar Allah hakikanin jin kunyarsa. Sahabbai sai suka ce: wallahi muna jin kunyar Allah, alhamdulillah muna jin kunyar Allah. Sai manzo Allah ce: ba irin matakin kunyar da kuke tunani ba, walakin al-istihya min Allah haqqal haya, hakikanin jin kunyar Allah ga su kamar haka. Abu na farko, an tahfaza ra'asa wa ma wa'a, ka kiyaye kai da abin da kai ya kunsa. Abu na biyu, an tahfaza al-batna wa ma hawa, ka kiyaye ciki da abin da ciki ya kunsa. Abu na uku, wa tazkur al-maut wal bila, ka rinka tana cewa zaka mutu kuma zaka riddige a cikin kasa. Waɗannan su ne hakikanin jin kunyar Allah. Kiyaye kai da abin da kai ya kunsa. Mai kai ya kunsa? Kai ya ƙunshi ido, kar ka kalli haramun da shi sai halal. Kai ya ƙunshi kunne, kar ka saurari haramun da shi sai halal. Da zancen banza, da gulma, da kinibibi, da kage, kar ka zama kunnen ka bayar da shi dan sauraron waɗannan su yi tasiri a cikin tasarrufinka a rayuwa. Kaɗe kaɗe, waƙe waƙe, shirme, kar ka bayar da kunnen ka dan sauraron wannan. Harshe mafi hadarin gaba kenan a jikin dan adam. Harshe, ka kiyaye harshen ka, kada ka furta komai sai abin da zai dawo maka dan Allah. Kar ka zagi wani, kar ka yi wani kage dan ka ji dan ka ci ma buƙatar ka. Kar ka zagi wani, kar ka zargi wani, kar ka ci mutuncin wani. Ka kiyaye harshe. Kai da abin da ya kunsa, idanu, kunnuwa, harshe. Sannan kai da abin da ya kunsa, baki, me zai shiga cikin bakin na ci ko na sha, ya zanto cewa wanda Allah ya yi izinin ya shiga ne. Kaga mutum ya kiyaye kai da abin da kai ya kunsa. Abu na biyu, ya kiyaye ciki da abin da ciki ya kunsa, ma'ana kare sa a cikinsa komai sai abin da Allah madaukakin sarki ya halatta masa, ko dangin abinci ko dangin abin sha. Sannan abu na uku, mutum ya rinka tuna cewa zai mutu. Duk dan adam dole ya mutu, ko ya ki ko ya so. Kullu nafsin za'iqatul maut wa ilayna turja'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnah wa ilayna turja'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dole sai ka mutu, tare da kuke ko ina ne, ko kana tafi ko a zaune, ba ta ko kunyar suwa ne, da tana da makangare ne, ai da lamaru da bai bace ba. Dubi dai Fir'auna, wai shi da ya dagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba, ta makare shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Dubi dai ga sarakunan mu wanda sun ka riƙe ƙasar mu, masu ko daraja gare mu, dubi shehu mujaddidin mu, ku tuna ba za mu dawwama ba. Yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdulkarimi Musa ko Abdulsalami, sun wuce wannan mukami, ba a san ɗaya wanda ya rige ba. Kowa sai ya mutu. Ka tuna mutuwa, in tuna mutuwa, mutuna mutuwa, mutum da riddigewa a cikin ƙasa. Sai manzo Allah ya ce: wa man arada al-akhirah taraka zinata ad-dunya. Duk wanda yake son lahira, to za ka kawar duniya ba ta mamaye kansa. Kawar duniya, sai na tara dukiya, sai na tara kuɗi, sai na tara gidaje, sai na tara motoci, sai na tara fulotai. Kawar duniya ba ta kansa inda mutum na son lahira. Fa man fa'ala zalik, dukkan wanda ya waɗancan ababai da muka ambata a baya, faqad istahaya min Allah haqqal haya, haqiqa ya ji kunyar Allah, haqiqanin jin kunyar Allah. Ya Ubangiji, ka gyara shugabanninmu. Ya Ubangiji, ka yi musu gaman katar. Ya Ubangiji, ka yi musu tawfiki.
Ya Ubangiji, ka arzuta su da masu shawara na gari. Ya Ubangiji, ka kimsa musu jin tsoronka da jin kunyarka. Ya Ubangiji, sa musu jin tsoronka sama da jin tsoron kowa. Sa musu san adalci da gaskiya a cikin zuciyarsu sama da yadda suke son ruwa a yinin da ake zafi. Sa musu san gaskiya, sa musu jin tsoronka, sa musu jin tsoron azabarka, ya Ubangiji. Ya Allah, ka taimake su. Ya Allah, ka ɗaukaki lamarinsu. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin rayuwarsu. Ya Allah, ka ganar da mu tare da su gaskiya. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata, ka dawar da mu akan tafarkin manzanka badaɗinka. Macecin mu shine shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.